Barkanku da zuwa Real Abba Events. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, sahun baya kashi na 28. Ƙarar ƙofar da ta ji daga nan kuma babu wani motsi da ta sake ji. Hakan ya sa ta tunanin ƙila ɗakinsa ya buɗe, don hakan ta buɗe idonta. Hannunsa ɗaya riƙe da ƙofar, ɗaya cikin aljihun ƙananan kaya cikinsa, idonsa sanye da gilas da baya rabo da shi. Ganin yadda ta tsaya kallonsa ya ce, "Idan kin gama baccin ki same ni a fat ɗin Umma." Miƙewa ta ba tare da ta jira shi ba ya rufe baki ba, daman shirye take, don haka takalmi kawai ta sa, sannan ta shige gaban shi tana ta sauri. Ganin za ta nufi fat ɗin Annanin ya sa shi cewa, "Mu je mu gaida malam." Wani irin sanyi ta ji. "Sadiq, ba da wata matsala ko?" Cikin sunkuyar da kai ya ce, "Babu Abba." Nuna Munira yake yayi da ke kwance kafaɗar mahaifiyarta ya ce, "Wannan fa ta yi sauƙi ko kuwa?" Ƙasa da kansa sosai ya ce, "A'a, ba ta komai Abba." "To alhamdulillah, Allah ya zaunar da ku lafiya ya ba ku zuri'a masu albarka. Burinmu kenan a yanzu." Amma Sadiq ya ce a hankali. Amma Sadiq ya ce a hankali. Shiru wajen ya yi na wani lokaci sannan ya miƙe yana faɗin, "Zan shiga gun Annani." Cikin fara'a suka yi sallama sannan ya fito yayin da suka mai da hankalinsu kan Munira. Nasiha suka mata sosai sannan abbannin ya tashi ya bar ta ita da mahaifiyarta. Hawayen da suke maƙale ne suka zubo mata yayin da mahaifiyarta ta ɗago ta ta kalli fuskarta cikin sauri ta shiga share mata hawayen sannan ta ce, "Baki cire damuwa ba ko? Munira, me ke damunki?" Kamar jira take ta barke da kuka ta ce, "Annanin ban san shi, wallahi ban san shi." "Munira, ke dai ba za ki ji magana ba ko? Annanin kin san fa ba na shiri da shi, ni ko san ‘yan uwa ta kan ma ban taɓa yi mishi ba. Annanin sai kuma haɗa ni da maƙiyina." "Munira, ni kaina ba don na ga Aliya ta haɗa hannunki da nashi ba, da ba zan amince da auren ba. Sannan kuma idan baki auri Sadiq ba zan ta ganin kamar mun ci amanar Aliya. Aliya na son Sadiq sosai Munira, don Allah ki yi haƙuri ki zauna ɗakin mijinki." Cikin matsanancin kuka ta ce, "Annanin ai ban amshi amanar ba, kuma Aliya ta san ban karɓa ba, ke ce kika kama hannuna kika haɗe da nasu. Eh, na yi haka ne don ina son ta tafi da farin ciki kamar yadda ta bar wasiya. Ba ta da baki, ba ta iya magana. Wannan ƙoƙarin da take na haɗe hannunku yana nuna min da ke take nufi. Don haka ki cire a ranki auren nan ba zai rabu ba, auren nan mutuka raba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annanin ba shi da kirki, duka na yake yi. Annanin jiya gurin duka na har jigidata ta watsi. Ki ji tsoron Allah Munira, wallahi ko Annanin da gaske. Wallahi tallahi in dai ƙarya nake wuta Allah ta ci ni, ba ƙarya na yi mishi ba. Shiru ta yi tsawon wani lokaci zuwa can ta ɗago ta ce, "Kina ji, je ki zan samu malam yi magana. Ba zai yiwu ba auren duka sam. Shi dama haka yake, yana da tsatsauran ra'ayi, fuskan nan ko fara'a babu. Ko da yaushe cikin tabarau kamar tsohon makaho. Ke kenan gara kada ya zo ya karya ki in shiga uku, auren ba dole ba ne. Gaskiya fa akan da aka tambaye ki ya ce ƙalau kuke. Ya san yana ɗirkaki, to jaka aka kai mishi komi." Wani irin sanyi ta ji a cikin ranta, cikin share hawaye ta ce, "Annanin kullum fa zuciyata zafi take min, ina jin kamar in mutu." Cewa ta ki kwantar da hankalinki, zan nemi mafita, tashi ki je, dare ya yi yanzu malam zai iya yin faɗa. Zan sanar da shi a hankali kuma na san zai fahimta. Ba dole sai kun yi aure za a yi zumunci ba. Hawayenta ta share sannan ta miƙe ta fita tana waiwayen Annanin ɗinta. Tana saka ƙafarta bakin ƙofar ta ji an yi karab an riƙe ta, ƙoƙarin saka ihu take.
Ta ga ya rufe mata baki yana mai zare mata ido. Kin san ina jiran ki kika shanya ni a nan wajen? Hannunta ta sa ta zame nashi ta ce, to me zai sa ka jira ni bayan na san hanya? Jinjina kansa ya yi alamar za ki sani, sannan ya saki ta cikin sauri ya nufi fat ɗin Umma. Kallo Umma ta bi su da shi tun bayan da suka gaida ta babu wanda ya sake cewa ko. Munira ta zumbura baki tare da juya ma Sadiq baya, shi kuma Sadiq ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana danne wayarsa cikin haɗe rai sosai. Mamaki take har a cikin ranta, ta san Sadiq na son Munira, Munira kuma tana nuna ba ta ƙaunarsa ko kaɗan. Daga yadda take ta fuskanta za ta tabbatar da hakan. Sadiq ma sata kallon Munira ya fara yi ta gefen idonsa yana mamaki tare da girmama ƙiyayyar da take masa. Bakinta ya kalla wanda baya shiru, ko me aka gaya masa sai ya ba da amsa, musamman yanzu da take ganinsa kusa da ita. Rashin kunyar ta ƙara gaba take yi, yana cikin wannan tunanin ya ji ta ce, Umma, za ki bar ni na kwana 2 a nan? Ajiyar zuciya Umma ta yi, idan mijinki ya amince mai zai hana? Kallonsa ta yi yana ci gaba da danna wayarsa yayin da yake girgiza ƙafarsa daga ɗaura ɗaya kan ɗaya, sannan ta mai da hankalinta wajen Umma ta ce, kwana zan yi ni. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin baccin Umma. Kallo Umma ta bi ta da shi, Sadiq kuwa ko ɗagowa bai yi ba. Ganin haka Umma ta katse shirin da faɗin, yaushe za ta koma makaranta ne? Ɗagowa ya kalli Umma sannan ya sake kallon wayar ya ce, wace ce? Dakuwa ta mai tare da faɗin, uwarka ce, ai ka san maganar da nake, ajiye wayar nan. Cikin yamutsa fuska ya ajiye wayar a gefe yayin da Umma ta ce, ina jin ka. To ai ban gane wace makaranta kike magana ba. Makarantar da duk kasan tana yi shi nake nufi. Jim sannan ya ce, ba wani makarantar da za ta koma Umma, ta riga ta yi aure. A'a, ta kusa gamawa Sadiq, haƙuri za ka yi ta ƙarasa. Ƙara ya matsa fuska ya ce, ni fa gaskiya Umma ban so gaskiya, kowace lokacin na gaya su Abba ba na ra'ayi. Amma kuwa Munira ta san wannan ra'ayin naka za ta sake ta san wannan ra'ayin naka za ta sake tashin hankalinka don yarinyar na son karatu sosai. Hankalinta za ta tasa ba nawa ba, na riga na san halinta, ba ta ɗaga min hankali ne. Limshe ido Umma ta yi tare da kawar da kanta a gunsa, sosai yake ba ta haushi musamman bayan auren nan ya sake sabbin ɗabi'u. Zama suka yi kusan awa ɗaya babu wanda ya wa wani magana shi da Umma, ko kallon gunsa ba ta kuma yi ba. Kallon agogo ya ga ƙarfe 11 ta buga, gashi Munira ba ta fito ba. Kallon Umma ya yi, ya gyara murya ya ce, Umma nan za ta kwana ne? Cikin limshe ido ta ce, duk yadda ka gani. Miƙewa tsam ya shiga ɗakin yayin da Munira na ganin shi ta buɗe ƙofar toilet ɗin ta shige da gudu. Shi ma cikin da gudu ya bi ta yayin da ya daki ƙofar toilet ɗin lokacin da take ƙoƙarin bugo ta. Cikin sauri ya cafke ta yayin da cikinta ya fito da ya shiga ciki ya fito da ita yana faɗin, ke ba ki jin magana ko ba za ki yi hankali ba ne wai? Yana riƙe da ita ta ce, ni da hankalina ba mahaukaciya ba ce ni, haka nake ba zan canja ba har in tsufa. Matse ta yi jikin bango yayin da ta shiga nishi yake faɗin, sai kin bari dole yarinya, in dai kina tare da ni za ki bari. Kina yin wannan ne don ki nuna ba ki so na, na sani. To an ce ba a son mutum dole ne? Dole ne sai kin zauna da ni dole. Ɗaga hannunsa ya dungure mata ƙirjinta yana ci gaba da faɗin, idan ke ba ki so na waɗannan na ƙaunata, dole za ki zauna saboda su. Hannu ta sa ta buge hannunsa yayin da ya sake haɗe yatsunsa biyu ya ɗani ƙirjinta. Sake buge shi ta ce, Allah ba na son ka. Bakinsa ta ji cikin nata bayan ya mata mugun matsa sosai yake tsotse mata baki tsawon lokaci sannan ya sake ta yana mai da numfashi ya zauna bakin gadon tare da dafe kanshi. Da alama wani abu ke damun shi. Cikin sauri Munira ta fita falon, sai dai tana ganin Umma kunya ta kama ta yayin da ta shiga share bakinta ba tare da ta sani ba. Fargabar da ta yi sai saurin cire hannunta sannan ta koma kusa da Umma ta zauna Tana wasa da yatsunta cikin yanayin da ke nuna tana jin kunya sosai. Ita kanta Munira mamakin rashin natsuwar da ta kasa yi take, ko fuskar Umma ta kasa kallo, abin da bata saba ba. Kallon ƙofar ɗakin Umma ta yi ta ce, Kusan bayan minti 10 Sadiq ya fito, hannunsa cikin aljihu, idon shi cikin madubi, ba tare da ya kalli gefensa Annanin ba ya ce, "Umma, sai da safe." Wucewa ya ba tare da ya jira amsawarta ba domin ba ƙaramin jarumta ya yi ba wajen fitowarsa. Ta ba baki Umma ta yi sannan ta kalli Munira ta ce, "Munira, ku je." Ba tare da ta kalli idon Umma ba ta miƙe cikin sanyin jiki ta fita, nan ma a bakin ƙofar ta same shi. Tsayawa ta yi tana tafiya a hankali har ya yi mata nisa. Karkace hanyar ta yi cikin rasa abin yi yayin da ta nemi waje ta zauna tana hangen Anas shi da mai gadi suna hira can gefe. Shi kuwa Sadiq sai da ya hau matakalar faɗinsa sannan ya waigo ya ga ba Munira. Hasken da ke gidan ya sa shi hangenta can zaune, cikin gudu-gudu ya koma tare da zare mata ido ya ce, "Wane irin iskanci ne kuma wannan? Idan ba ki tashi ba sai na nannaushe ki." Miƙewa ta yi tare da fashewa da kuka cikin buɗe murya, don haka ya yi saurin cewa, "A'a, kar ki tara min jama'a, ji fa can su Anas," ya nuna mata tare da ci gaba da cewa, "Kafin hankalinsu ya dawo nan ki zo mu je." Bubbuga kafa ta fara yi cikin kuka mai ba da sauti take cewa, "Ni ina ruwana da su." Cikin sauri Sadiq ya waiga wajen su Anas sannan ya kalli ƙofar faɗin da kowane fat da ke cikin gidan, kowanne wutar su kunne da alama ba su yi bacci ba. Hankalinsa ne ya tashi sosai, canja harshe cikin yaren su ya ce, "Kina son su malam su jiyo ki ko? Ba za ki bari ba?" Har yanzu kukan take yayin da ya ƙara matsawa dab da ita cikin rarrashi ya ce, "Shikenan, ya isa, ya isa, yi shiru, me yake nufi yanzu? Idan gurin Umma kike so mu je raka ki ki koma, da ki tara min mutane gara ki koma can ɗin, amma zan nuna miki ni ba a min iskanci, ni ba za ni ba." Ƙara kallon gidan ya yi sannan ya ce, "Ba za ki ba, to mu je gida ki gaya min mana, me yake so? Ni jigidata da ka tsinka min kawai nake so ka gyara min." Kallonta ya sannan ya ce, "Shikenan, na ji, mu je zan gyara miki." Tafiya ta fara da sauri har ta riga shi isa, sai da ta jira shi ya buɗe sannan ta shiga. Zama ya fara yana tunani tare da rararta lokacin da take ƙoƙarin zuwa ɗakinta. Ajiyar zuciya ya cikin sanyin jiki sosai, zuwa can Munira ta fito ta zazzage ƙwallon jigidan gaban shi sannan ta miƙa mishi igiyar jigidan. Amsa yayi yana kallon idonta sannan ya kai hancinsa ya shinshina ya lumshe ido tare da faɗin, "Ya ake yi to?" Guda ɗaya ya ɗauka ya duba ramin yayin da ya saita ya zura a ciki. Jin abin ya faɗi ƙasa. Ko da ya duba babu komai. Kallon Munira ya sannan ya miƙa hannunsa yana faɗin, "Ai sai ki wuce ki bani waje ko?" Bata bari ya rufe baki ba ta wuce yayin da ya ci gaba da zirawa. Ya tare ƙasan don kar su zube. Kallon hanyar ɗakin ta ya sannan ya ce, "Idan ba gyara mata ne ba, ba za ta bar zancen wannan ƙwallayen ba. Duk sanda ta ji yin iskanci shi za ta kira, ta yi ta zubar min da mutunci a idon mutane. Ita ba wani abu ba ne a wajenta. Don haka dole na gyara mata ko don na kare mutuncina." Yi ya ta yi har kusan ƙarfe 2 na dare ko rabi bai yi ba. Sosai ƙwallayen suka shiga ba shi haushi yayin da yana zurawa bacci ya fusge shi. Kusan ƙarfe 4 ya gama sannan ya haɗe ya kulle. Sannan ya kwanta ya shiga bacci saboda gajiya, ko kiran sallah bai ji ba. Bacci ya sosai, lokacin da ya farka agogon hannunsa ya kalla tare da saurin zabura ya tashi zaune. Miƙewa ya nufi ɗaki cikin gudu-gudu ya yi wanka tare da yin alwala. Bayan ya fito shiryawa ya yi sannan ya yi sallah. A gurguje ya ɗebi wayoyinsa ya fice. Bayan ya zauna ya sake kallon agogo, 9 saura ya gani, don haka ya ja tsaki sannan ya bar gidan a guje. Munira ma bata fito ba sai wajen 11 na rana. Sannan ta fito bayan ta gyara ɗakin ta, ganin jigidarta a ƙasa ya sa ta saki murmushi ba tare da ta shirya ba.
Zama ta yi a ƙasan ta ɗauka ta zuba su a jikinta a fili ta ce, "Da gaske Sadiq ne ya gyara min abuna?" Wata zuciyar ta ce ta ce, "To kowa ya gyara idan ba shi ba?" Ɗagawa ta yi ta shinshina sosai take jin ƙamshin shi. Ko ya taɓa mutum sai ka daɗe ba ka bar jin ƙamshinsa ba, haka yake daman can. Don haka yanzu ma ƙamshi biyu ta ji jikin jigidanta. Amma me dalilin sa na gyara min? Allah ya sa ba da wata manufa ya ba, ko dan baya son tara masa mutane, don na san ba tsoro na yake ba. Wata zuciyar ce ta ce, ko ma ya fara son ki ba? Cikin sauri ta girgiza kanta tare da kawar da tunanin. Tashi ta yi ta gyara falon sannan ta wuce kicin ta gyara tare da wanke 'yan kayan da suka ɓata. Ta gama kenan ta fito kicin ɗin ta ja ana kwankwasa ƙofar, umarni ta ba da yayin da Anas ya buɗe ƙofar ya shigo. Cefane ne cike a cikin ledoji, bayan ya ajiye sannan ya sake fita ya kawo wasu. Yana direwa ta ce, "Anas, kana garin?" "Ina nan ranki shi daɗe, a gida." Ta ce, "Lafiya lau Anas, sai kuma ka ga yadda Allah ya yi da ni." Cikin ɗan ƙaramin murmushi ya ce, "Ban gane ba Hajiya." "Auren mai gidanka mana, an haɗa ni da alaƙaƙai an cuce ni." Murmushi ya sake yi tare da ƙoƙarin juyawa yana faɗin, "Hajiya ki ba hankali fa, mai gidana haɗaɗɗe ne kuma jarumin namiji. Idan yanzu ba ki san ko shi waye ba, nan gaba za ki sani. Yana da daɗin zama, duk wani ɗaura fuskar nashi da kike gani kafin ki saba da shi ne." Biyo bayan Anas sai tana faɗin, "Bar ce min Hajiya, tunda dai ni ba Hajiya ba ce, in dai ba gulma kake ji ba ai Munira kake ce min, sannan na ga ko kai ai ba fara'a yake maka ba." Dariya ya yi daidai lokacin da suka fito waje ya ce, "Ai yanzu bakina ba zai faɗi wannan sunan ba, sai dai in ce miki Hajiya Munira, saboda kina matsayin matar mai gida. Ina girmama shi sosai saboda ina jin daɗin zama da shi, sannan kuma ni bana neman fara'ar shi idan yana kyautata min. Ni guna an wuce wajen." Tsaki ta ja tare da faɗin, "Wallahi zan samu matsala da kai, kar ka ƙara ce min ni matarsa ce, ba zan taɓa zama matar shi ba." "Ai kin riga kin zama madam, jiya ai ina kallon ku a can wajen kina mai shagwaɓa, abin mamaki na ga mai gidana yana rarrashin ki fa." Wuya ya ga zan ba shi ai wallahi, mutane na so tara mashi kuma da bai bi ni a hankali ba har birgima zan mashi na bashi, ni ba matsala ta ba ce. Dariya sosai Anas ya sannan ya ce, "Gaskiya Hajiya ba zan ɓoye miki ba, kun dace da mai gida. Amma dai ka cuce ni Anas, wallahi na fi ƙarfin shi. Ni ba na ɗaura fuska amma shi idan ya kirne kamar an aiko masa da saƙon mutuwar ummansa. Da wani munafikin gilas ɗin shi wanda ake sawa ba don Allah ba." Dariya sosai Anas ya sannan ya ce, "Amma dai baki san wanka ba. Ai wannan wankan da yake shi yake firgita 'yan mata. Wallahi kar ki so ki ga yanda 'yan mata suke mashi yana share su. Amma dai sun yi asara, ni ban ga abin so a gunsa ba. Sai ya dinga saka ƙananan kaya ya wani matse shi, abu ba kaɗan ba kaya guda." Dariya Anas ya sake yi sannan ya ƙarasa sauka daga matakalar fat ɗin yana faɗin, "Dole za ki sauko madam, lokacin zan yi kallo. Anas zo mana." Ɗan tsayawa ya daga nesa yayin da Munira take riƙe da ƙofar ta ce, "Saurin me kake? Ka tsaya mu yi hira mana." Zaro ido Anas ya yi tare da faɗin, "Kina son mai gida ya sa a ɗaure ni kenan." Wucewa yayin da Munira ta koma ɗakin ta. Bakinta sosai yake mata ƙaiƙayi saboda hira take so. Misalin ƙarfe 4 Munira ta koma kicin, yunwa take ji, bata ci abincin rana ba kuma bata karya ba, jira ta yi a kawo amma shiru, don haka dole ta shiga kicin. Sai yanzu ta gyara kayan cefanen, kowanne ta ajiye shi inda ya dace da shi, sannan ta ɗebi naman rago ta wanke ta zuba a tukunya ta ɗora. Sai da ta gama haɗa sannan ta koma ɗaki ta wanka, doguwar riga daidai jikinta ta sanya, ba wani kwalliya ta yi ba. Gashinta da ya kwanta gadon bayanta ta kamo ta raba gida biyu ta tufke sannan ta fesa turare ta fito a daidai lokacin da ƙamshin ya cika hancinta. Cikin sauri ta isa kicin ɗin, buɗewa ta yi tare da lumshe ido sannan ta sauke gefe.
Roban madara ta ɗauka tare da kofi ɗaya, sannan ta dawo ta ɗebi rabin naman ta koma falon ta zauna. Hura roman naman take, sannan ta ɗiba cikin cokali ta shanye, ta ɗauki tsoka ɗaya ta sa a baki. Bayan ta taune ta kurɓi madara mai sanyi tana mai lumshe ido. Haka ta yi ta yi har ta kusan cinyewa, tsoka biyu ta rage. Sannan ta rufe ta koma falon ta kwanta sai bacci. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba. Bisalam.